Bihi wa ta'ifatun lam yu'minu fasbiru hatta yahkum Allahu bainana wa huwa khairul hakimin. Annabi Shu'aibu ya ce idan aka samu wata jama'a daga cikinku sun yi imani da abin da aka aiko ni da shi, wasu daga cikinku kuma ba su yi imani da shi ba, to ku yi haƙuri har dai lokacin da Allah zai yi hukunci a tsakaninmu. Sai ya ce Allah shi ne mafi alkhairin masu hukunci. Kaga bai ce Allah shi ne mai hukunci ba, so alhakim shi ne mai hukunci, sai dai a ce ma Allah khairul hakimina. Kaga ya fi kowa kenan iya hukunci. Don haka yasa danganta alhakim kaɗai ga Allah tamfar na ƙasa ce ta la'akari da yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta kansa a cikin Alƙur'ani. Sai dai ka ce masa alhakamu. Alhakamu kuwa ba alhakim ba ne, ya fi ƙarfin alhakim. Alhakamu shine gwanin hukunci. Idan za a yi amfani da alhakim ga Allah, to dole sai an nuna ya fi kowane alhakim. Saboda haka yasa Annabi Shu'aibu ya ce wa huwa khairul hakimin. Kaga nan ma ba a kira Allah alhakimu ba, sai da aka hada da khairu, wanda ke nuna cewa Allah ya fi kowane alhakimu. Wuri na biyu shine Suratu Yunus aya ta 109. Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wattabi ma yuha ilaika, ka bi abin da aka maka wahayinsa ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wasbir hatta yahkum Allah, kuma ya kai Muhammad kai ta haƙuri har dai lokacin da Allah zai yi hukunci. Sai Allah ya ce wa huwa khairul hakimin, Allah shine mafi alkhairin masu hukunci. Kaga nan ma Allah bai ce Allah mai hukunci ba, sai ya ce mafi alkhairin masu hukunci. Wuri na uku shine Suratu Hudu alaihi salam aya ta 45, inda Allah maɗaukaki ya kawo labarin Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu bayan an gama ruwan tufan ya ga ɗansa ya halaka, nan take Annabi Nuhu yake kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nada Nuhu rabbahu faqala rabbi ibni min ahli rabbi inna ibni min ahli. Annabi Nuhu ya kira Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Allah, ga faɗana cikin iyalina, wa inna wa'daka alhaqqu, kuma lalle alƙawarinka cewa zaka taimake ni gaskiya ne. Sai Annabi Nuhu ya ce wa anta ahkamul hakimin, kuma kai ne mafi iya hukuncin masu hukunci. Kaga Annabi Nuhu bai ce kai ne mai hukunci ba, sai da ya nuna cewa hukuncin Allah ya fi na kowa. Wa anta ahkamul hakimin. Wuri na huɗu shine Suratu Yusuf alaihi salam aya ta 80. Ka duba waɗannan annabawan Allah ne, ta duk inda suke siffanta Allah da hukunci suna nuna cewa Allah ya fi kowa. Ga Annabi Shu'aibu, ga Annabi Nuhu alaihi salam. A lokacin da ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka shigo Misra, aka tsare ɗaya daga cikin yaran Annabi Yaqub, wato ɗan uwansu, akan cewar an same shi da laifin sata. Kuma dama sun ɗauki alkawari kafin babansu ya bari su taho da ƙanin Annabi Yusuf, sai da suka yi alkawari. To gashi yanzu ba za su koma gida da ƙaninsu ba. Shi ne Allah ya ba da labari aya ta 80. Falamma stai'asu minhu, sun yi iya dabara da ƙoƙari da roƙo yanda masu mulki za su ƙyale su koma gida da ƙaninsu, abu ya gagara, sun yanke tsammani. Khalasu najiya, daga nan sai suka keɓe kuma suna ganawa su ya su ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam. Ƙala kabiruhum, sai babban su ya ce alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaikum mawthiqan min Allah? Yanzu kun manta ne, kafin mu taho, kafin mu baro babanmu, sai da ya ɗauki alkawari a wajenmu cewa za mu dawo da wannan yaro. Wa min qablu ma farrattum fi Yusuf, sannan kun manta abin da kuka yi a baya game da Annabi Yusuf, dan uwan shi wannan wanda aka riƙe. Da can kun taba tafiya da dan uwansa, nan ma ba ku dawo gida da shi ba, yanzu kuma gashi kun ɗauki kanin, ba za ku koma gida da shi ba.
Sai shi babban nasu ya ce falan abrahal arba, to ni dai ba zan bar ƙasan nan ba, ba zan koma wajen babanmu ba, hatta ya azana li abi, sai babana ya min izini. Idan shi ya aiko cewa in koma gida to zan koma. Aw yahkum Allahu li, koko Allah ya min wani hukunci. Sai ya ce wa huwa khairul hakimi, kuma Allah shine mafi alkhairin masu hukunci. Kaga fa dan uwan Annabi Yusuf yake tabbatarwa, wato ba a ce ma Allah mai hukunci sai an ce wanda ya fi kowa. Allah wanda ya fi kowane mai hukunci tsara hukunci. Kaga an samu wurare guda biyar, wurare guda huɗu. Na biyar shine suratul Tin, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambaya, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Ashe Allah ba shine mafi kyawun, wato mafi kyawun tsara hukunci, wato a cikin duka wasu masu tsara hukunci ba. Bisa ga waɗannan dalilai ba a ce ma Allah alhakim, la, sai dai a kira Allah ahkamul hakimin, khairul hakimin, mafi alkhairin masu hukunci shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayani na biyu, da mun tabbatar da alhakam ya tabbata a cikin Alkur'ani a matsayin sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tabbatar mana da alhakam a cikin Alkur'ani, wato Allah gwanin hukunci. In ka dawo ta sashin hadisin manzon Allah, nan ma an samu hujjar da take nuna cewa alhakam yana cikin sunayen Allah Maɗaukaki. Akwai hadisin Hani bin Yazid Abu Shuraihin Alharisi. Hani bin Yazid sunansa, wani sahabi ne, ana masa alkunya da Abu Shuraihin Alharisi. A lokacin da suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'a qaumihi, lamma wafada ila rasulillahi ma'a qaumihi sami'ahum yukannunahu bi Abil Hakam. Mutane sukan kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bakunci daga sassa daban-daban, sukan ziyarci manzon Allah. To a lokacin da jama'arsa suka ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ji suna kiran Hani'u bin Yazid, suna kiran shi Abul Hakam. To wannan kalma da suke kiransa Abul Hakam, alkunyarsa kenan, Abul Hakam, wato gwanin hukunci. Manzon Allah ya ji ana kiran wannan sahabi nashi, shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam fada'ahu, sai ya kira shi. Faqala, sai ya ce, a'a, inna Allah huwa al-hakam, Allah fa shine al-hakamu, Allah shine gwanin hukunci, wanda ya fi kowa iya tsara hukunci shine al-hakam, shi kadai ne. Wa ilaihi al-hukmu, kuma damar tsara hukuncin ma tana komawa ga Allah, shi kadai yake da wannan iko. Falima tukanna Abul Hakam? Manzo Allah sai ya tambaye shi, ce kai ya aka yi na ji ana maka alkunya Abul Hakam, wato baban alhakam. Idan aka ce baban hukunci, wato wanda ya fi kowa gwanancewa, kwarewa ta wajen yin hukunci. Manzon Allah ya tambaya ya ce, ya aka yi na ji ana kiranka Abul Hakam, baya ga cewa alhakamu shine Allah? Kaga Annabi ya tabbatar da alhakam a wannan hadisi. Inna Allah huwa alhakam, lallai Allah shine alhakam, wa ilaihi alhukm, damar tsara hukunci ma tana komawa ga Allah. To kai ya aka yi na ji ana kiranka Abul Hakam? Annabi ya tambaye shi sallallahu alaihi wasallam. To a wata riwayar sai ya ba mu Annabi amsa. Faƙala, lokacin da Annabi ya masa tambaya, lima yukanni ka ha'ula'i Abul Hakam, me yasa waɗannan ‘yan uwan naka, abokan tafiyarka, suke kiranka Abul Hakam? Faƙala, sai ya ce masa, inna qaumi idza ikhtalafu fi shay'in atawni. A garinmu jama'ata idan sun samu saɓani akan wani al'amari, idan wani abu ya rikice, sai a ce a je wajen wani. Fa hakamtu bainahum, idan sun zo gurina ina hukunci tsakaninsu, kuma duk hukuncin da zan yi musu, faradiya kilal fariƙai, duka sassa biyun suna gamsuwa. Idan an samu saɓani a garinmu, Saɓani ya tsananta, ya ce to a je gurin wani ya iya hukunci, saboda haka idan an zo gare ni, idan na yi hukunci kowa yana gamsuwa. Da jin haka sai manzon Allah ya ce ma ahsana haza, kai wannan abu ya yi kyau. Kaga abu ne mai kyau ya zama mutum mai sulhun ta tsakanin mutane. Manzon Allah ya ce kai wannan abu ya yi kyau. To amma duk da haka sai manzon Allah ya ce fama laka min alwalad, yaranka nawa? Sai ya ce ina da Shuraihu wa Muslimun, ina da yaro Muslim, kuma ina da yaro Abdullahi. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana da rai sahabbai suna alkuni, suna ma yaransu suna da Muslim tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Wato saboda sha'awar addinin musulunci ya sanya ma ɗansa wannan suna, ya ce akwai Shuraihu, akwai Muslim, akwai Abdullah. Sai manzon Allah ya ce faman akbaruhum, waye babba daga cikinsu, waye fi girma? Kultu, sai na ce Shuraihu shine babba, shine babban ɗana. Kala, sai manzon Allah ya ce fa anta abu Shuraihu, to daga yau sunanka baban Shuraihu. Wata riwayar ya ce ya Rasulallah, inni kuntu ahkamu baina qaumi fi shay'i, na kasance nakan yi hukunci tsakanin jama'ata a game da al'amari idan ya rikice, yakunu bainahum faradiya ha'ula'i wa ha'ula'i, idan na yi hukunci waɗannan suna yarda, waɗancan ma suna yarda. Fa kunnitu Abal Hakam, shine aka min alkuniya, ana kira na Abul Hakam. Wa laysa li waladun, a lokacin bani da ɗa, wa ana Abul Hakam, don haka yasa sunana ya zama Abul Hakam. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu luzumi sunna, yana kitabul Imam al-Baihaqi da kuma Sunan Nasa'i da al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, kuma al-Imam al-Hakim shi ma ya ruwaito shi muktasara ba tare da kawo bayanin inna Allaha huwal hakam da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Hibban, Sahihu Ibn Hibban hadisi na 504, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 4955, da Sahihun Nasa'i hadisi na 5402, da Sahihul Adabil Mufrad hadisi na 623. Hakanan takhrijinsa yana Irwa'ul Ghalil mujallar 8 shafi na 237. A nan wannan labari wanda ya tabbata, hadisin nan ya inganta, abu ne wanda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya canza ma wani suna saboda ana kiran shi Abul Hakam. Manzon Allah kafin ya canza sunan sai da ya gaya mar, ya ce masa inna Allah huwal hakam, Allah shine alhakamu, Allah shine gwanin hukunci, Allah shine wanda ya fi kowa wato ƙwarewa ta wajen tsara hukunci. Saboda haka Annabi ya canza suna, wanda a nan ya tabbatar mana da farko idan suna bai dace ba ya kamata a canza shi, musamman idan wannan sunan ya zamanto ya yi ɗaya da na Allah Tabaraka wa ta'ala, to nan take ake canzawa. Don haka yasa a lokacin da waɗannan sahabbai suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga lokacin da manzon Allah ya ji ana kiran wannan mutumi Abul Hakam, nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gyara. A littafin An-Nihayatu fi Garib hadis a juz'i na farko shafin 419, Ibn al-Asir ya ba da misali da wannan hadisin a lokacin da yake tabbatar da daga cikin sunayen Allah akwai Alhakim, sannan ya ce akwai Alhakam. Sai ya ce to Alhakam ɗin nan fa ga labarin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya kawo labarin sai Ibn al-Asir ya ce wa inna ma kuriha lahu zalika li'alla yusharika Allah ta'ala fi sifatihi. Abinda yasa Annabi ya kyamaci mutumin a ringa kiransa Abul Hakam, saboda kar ya zama yana tarayya da Allah ta wajen wata siffar Allah. Ashe kenan siffa ce ta Allah shi kadai a kira shi Alhakam, wato siffa ce ta Allah Maɗaukaki ya zamanto babu wanda ya ƙware matsara hukunci sai Allah.
Ba wanda ya isa a kira shi da wannan wato siffa in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To wannan misali kenan wanda shi kadai in ka hada da wancan aya da muka karanta, wanda yana tabbatar da lallai alhakam ya inganta daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk da haka kuma akwai labari wanda aka samu daga sahabbai. Akwai labarin Yazidu bin Umaira Az-Zubaidi. Yazidu bin Umaira Az-Zubaidi. Shi Yazidu bin Umaira Az-Zubaidi yana cikin almajiran Mu'azu dan Jabal, Mu'azu bin Jabalin. Mu'azu bin Jabal ko yana cikin sahabban manzon Allah. So kaga kenan Yazid bin Umaira tabi'i ne. Shi yake ba da labarin halin wannan sahabi, halin Mu'azu bin Jabal. Yace kana la yajlisu majlisan lidhikri. Yace shi Mu'azu bin Jabalin duk sa'ilin da ya zauna a wani majalisi, saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan rasuwar manzon Allah suna da majalisai da suke karantar da mutane addini. To shi Mu'azu duk sa'ilin da ya zo majalisinsa, to akwai wata kalma da yake faɗa, hina ya jilisu, idan Mu'azu ya zo zai zauna, idan zai zauna akan kujera sai ya ce Allahu hakamun qistun. Mu'azu bin Jabal zai ce Allahu hakamun qistun halakan murtabun. Duk sa'ilin da zai zauna a majalisi sai ya faɗi wannan, Allahu hakamun qistun halakal murtabun. Wato Allah shine gwanin hukunci kuma Allah shine mai adalci, masu kokwanton hakan ma sun halaka. Duk sa'ilin da Mu'azu zai zauna sai ya faɗi wannan. Kaga Mu'azu ya tabbatar da wannan a matsayin sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yana yawan maimaita shi a majalisi. Idan sahabi yana yawan maimaita wata kalma, kamar yana da saƙo ne da yake isarwa ga mutane. Duk sa'ilin da zai zauna sai ya ce Allahu hakamun qistun halakal murtabun. Kaga yana son masu sauraron shi su gane me yake nufi. Allahu hakamun, sannan Allahu qistun, wato Allahu hakamun qistun halakal murtabun. Allah shine wato gwani wanda yafi kowa ƙwarewa ta wajen hukunci, masu kokwanton hakan ma sun halaka. Saboda haka sai Mu'azu ya zauna. Shine sai ya ce faƙala Mu'azu bin Jabal yawman, wata rana Mu'azu bin Jabal da ya zo ya zauna a majalisi sai ya ce inna min wara'ikum fitnan, yana gaya ma almajiransa, inna min wara'ikum fitanan, lalle a gabanku akwai wata fitina, akwai wasu fitintunu suna zuwa. Sahabbai sun yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka suna da ilimi mai yawan gaske. Annabi ya karantar da su abubuwan da za su auku nan gaba. Mu'azu ibn Jabalin ya san akwai wasu fitintunu da za su samu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake gaya ma almajiransa, ya ce na ɗaya, nan gaba yaksuru fi halmalu, dukiya zai yi yawa, dukiya za ta yi yawa. Na biyu, yuftahu fi alquran, Allah zai sawwake haddan alqur'ani. Nan gaba haddan alqur'ani zai zama mai sauƙi. Sai ya ce hatta ya akhudhahu almu'min wal munafiqu, saboda saukin haddan alqur'ani nan gaba mumini zai iya haddansa, munafiki ma zai iya haddan shi. War rajulu wal mar'atu, namiji zai iya haddan alqur'ani, mace za ta iya haddan alqur'ani. Was-sagiru wal Kabiru, babban mutum zai iya hadda, yaro ƙarami ma zai iya. Wal abdu wal hurr, bawa zai iya haddar alqur'ani, mai yanci ma zai iya haddar alqur'ani. Wato saboda saukin da Allah madaukake sanya ma littafi. Fayushiku qa'ilun an yaqul, ya ce to idan aka samu makaranta sun yi yawa, sai a wayi gari mutum yana gani, wa qad qara'atu alqur'ana, na riga na karanta alqur'ani, amma me yasa mutane ba su bi na? Saboda in ya tsaya ilimin alqur'ani kadai zai koyar, jama'a ba za su bi shi ba, saboda malaman sun yi yawa. Sai malami ya gane ma hum bi muttabi'i hatta abtadi alahum bid'atan.
Idan dai ina son mutane su bi ni dan in yi suna, to dole fa sai na kirkiro wata bid'a. To idan na kirkiro bid'a, duniya za ta san ni. Shine sai Mu'azu ya ce, fa iyyakum wa mabtudi'a, ku kiyaye duk wani abin da aka kirkiro shi a bayan tafiyar manzon Allah. Fa inna mabtudi'a balala, saboda duk abin da aka kirkiro shi bata ce, in ji Mu'azu ibn Jabal yana gaya ma almajiransa. Allah ka tsare mu. Ya ce wa uhadhirukum zaigatal Hakim, kuma ina gargaɗinku game da wato tuntuɓen masani. Ina gargaɗinku game da tuntuɓen masani. Malami ya yi tuntuɓe, ba za ku gane ba. Fa inna shaitana qad yaqulu kalimatar dalala ala lisanil Hakim, saboda shaiɗan yana da wata hikima, yakan iya fitar da wata kalma ta ɓata amma ta fito daga bakin masani. Mutum ne masani, amma a samu kalmar ɓata ta fito daga bakinsa. To ku kiyaye irin wannan kalma, in ji Mu'azu. Wa qad yaqulu al-munafiqu kalimatal haqq, ya ce haka nan munafiki yana iya magana, kaji munafiki yana faɗin gaskiya. Shine nan take sai shi wannan almajirin Mu'azu ya masa tambaya, ya ce qultu, sai nace ya Mu'azu, ma yudrini rahimakallahu anna al-hakima qad yaqulu kalimatal balala, a ce masani kuma ya faɗi kalma ta ɓata, ya za a yi in gane? Wa annal munafiqa qad yaqulu kalimatal haqq, sannan munafiki ya faɗi kalmar gaskiya. Wato kafiri yana iya faɗan magana ta gaskiya, mumini kuma ya faɗi magana ta ɓata. Shine abin da Mu'azu yake faɗa. Ba abin mamaki ba ne ka samu kafiri ya faɗi magana ta gaskiya, malamin ƙwarai kuma ya faɗi magana ta ƙarya. Mu'azu ya ce zai iya faruwa. Shine sai almajiri ya tambaye shi ya ce to idan ko haka zai faru, ya za a yi in gane? Sai ce bala, ba shakka za ka iya ganewa. Ijtanim min kalamil hakimi almushtahirati allati yuqalu laha ma hazihi. Yace duk inda malamin na ƙwarai ya shahara, in ya faɗi wata magana da jama'a suke kokwanto, to ita wannan maganar ka kar ka ɗauke ta. Malami ya shahara, an karɓe shi, amma in ya faɗi magana da ya zama duniya tana kokwanton wannan maganar, gashi shi ya shahara mai gaskiya ne, to wannan kalmar da ake kokwanto kar ka ɗauke ta, in ji Mu'azu. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana, manzon Allah ya riga ya faɗa, ya ce duk abin da ya zama zuciya na kokwantansa to barin shi yafi. To kaga kenan kamar magana ce ta Annabi sallallahu, kamar mizani ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wala yusni annaka zalika anhu, kar ka yadda saboda mutum babban malami ne ya faɗi maganar da duniya ta yi shakkan gaskiyar maganar, kai ka nace ma wannan magana, in ji Mu'azu. Ya ce idan malamin ƙwarai ne, fa innahu la'allahu an yuraji'a wa talaqqal haqqa, in dai malamin ƙwarai ne, kafin ya mutu ba mamaki Allah zai taimake shi ya gane kuskurensa, ya janye ma wannan kalma, ya nemi gafaran Allah, kai kuma ka riƙe ta baka ma sani ba. Fa inna alal haqqi Nura. Don haka Mu'azu ya ce duk inda gaskiya take akwai haske, akwai haske a kanta. Ita gaskiya tana da haske, da an faɗe ta zuciya na kamawa. Amma duk magana da za a faɗe ta zuciyarka na wasu wasi, to wannan magana akwai haɗari a kanta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa mana cikin hadisai, wa in aftaka nasu wa aftauka, ko da mutane sun tabbatar ma wannan abin gaskiya ne, in dai zuciya tana kokwanton wannan abin to ka nisance shi. Hadisin Mu'azu dan bin Jabal yana Sahihu Sunan Abi Dawud, shine hadisi na 4611. To kaga an samu hadisin manzon Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da inna Allah huwal hakam, lalle Allah maɗaukaki shine wato gwanin hukunci, Allah shine mafi ƙwarewar hukunci. Don haka babu wanda ya dace da wannan suna sai Allah. Sannan ga hadisin Mu'azu ibn Jabal, wanda Mu'azu duk sa'ilin da zai zauna a majalisi sai ya faɗi wannan. Duk sa'ilin da Mu'az zai zauna a majalisinsa sai ya tabbatar da alhakam Ga Allah tabaraka wa ta'ala. Su kaga kenan mun samu hujja ta Alqur'ani, mun samu hujja ta hadisin manzon Allah, mun samu hujja ta fahimtar salafus salih, wanda shine sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan cewa Alhakam yana cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala ingantattu. Sai bayani na uku, wato abin da ake nufi da Alhakam, wanda malamai sun fassara wannan kalmar tun daɗewa. Daga cikinsu akwai al-Imam al-Khattabi, littafin Sha'anu Du'a, shafi na 73, ya ce ma'anar hakamu alhakimu. Idan aka ce ma Allah alhakam, ma'anarsa tana da alaƙa da tsara hukunci, wato Allah mai ƙwarewa wajen tsara hukunci. Ya ba da misali da ayoyi da suka zo a cikin Alƙur'ani wanda ke nuna cewa Allah ya fi kowa tsara hukunci ɗin. Kamar misali aya ta 88 ta Suratul Qasas: wala tad'u ma Allahi ilahan akhar, la ilaha illa hu, kullu shay'in halikun illa wajhahu, lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Wanda shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Yazid bin Hani, ya ce masa: dan me ake kiranka Abul Hakam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shine Alhakam wa ilaihi alhukmu? Abinda Annabi ya gaya masa kenan, Allah shine gwanin hukunci, Allah shine mafi ƙwarewar hukunci, kuma hukuncin yana komawa ga Allah. Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Hukunci yana ga Allah, kuma ga Allah ne ake mayar da ku mutane bayan mutuwarku. Sannan aya ta 46 ta Suratu Zumar, Allah ya koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan addu'a. Wato duk addu'ar da Allah ya koya ma Annabi, ka yi ƙoƙari ka koya. Duk wata addu'a da ka ji Allah ya ce ƙul Allahumma, to kai ma kar a barka a baya. Allah ya ce ma Annabi: ƙul Allahumma fatiras samawati wal ardi, alimal gaibi wash shahada. Ka ce, ya Allah, kai ne ka ƙirƙiro halittar sammai da ƙasa. Allah, kai ne masanin ɓoye, kai ne masanin abin da ya bayyana. Anta tahkumu baina ibadika. Allah, kai ne za ka yi hukunci tsakanin bayi fi ma kanu fihi yaktalifun, wato abubuwan da mutane suka yi saɓani a kai. Allah shine wanda zai raba hukunci a tsakanin mutane a ranar kiyama. Yanda Allah ya koya ma Annabi ya ce ƙul, in ka dawo ga hadisi za ka samu Annabi ya yi. Allah ya koya ma Annabi wannan addu'a, Annabi ya riƙe ta. Akwai hadisin Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf, yaron Abdurrahman bin Auf, sahabi. Abdurrahman bin Auf yana da yaro wanda ya shahara da alkunya ta Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf, ya ruwaito hadisin Aisha. Yaron Abdurrahman bin Auf ya tambayi Aisha, Allah ya kara mata yarda, ya ce mata: bi ayyi shay'in kana nabiyullahi yaftatihu salatahu idza qama min al-layl? Ina so ki gaya min, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin dare zai yi nafila, wace addu'a ce yake buɗe sallar da ita? Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi nafila cikin dare, akwai addu'ar da Annabi yake buɗe sallah da ita, du'a'ul istiftah. Sai Aisha ta ce: kana idza qama min al-layl iftataha salatahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi cikin dare zai yi nafila, yana buɗe sallarsa da wannan addu'a: Allahumma rabba Jabara'il. Jabara'il, a wata riwayar zaka ga rabba Jibra'il, maimakon fatha ya zama an sanya kasra, ba bambanci. Rabba Jabara'il ko rabba Jibra'il duk ɗaya ne. Rabba Jibra'il ya taho ta riwayar Ashabu Sunan da fatha, kuma ya taho a Sahihu Muslim, shine hadisin 770. Allahumma rabba Jabra'il wa Mika'ila wa Israfila, fatir as-samawati wal ardi, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yaktalifun. Kaga Annabi sai ya bi umarnin Allah.
Allah ne ya masa umarni a suratu Zumar aya ta 46, qulillahumma fatiras samawati wal ardi. Ka riƙa yin wannan addu'a, ka ce ya Allah wanda ya kirkiro halittar samai da ƙasa, alimal gaibi wash shahada, Allah masanin ɓoye, Allah masanin abin da ya bayyana, anta tahkumu baina ibadika, kai ne fa za ka yi hukunci a tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yaktalifun, game da abubuwan da mutane suka yi saɓani a kansa a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama in ya tashi cikin dare zai yi ibada, sai ya yi wannan addu'ar da Allah ya koya mar a suratu Zumar. Saboda haka maimakon ya ce Allahumma fatira samawati wal ardi, sai ya ƙara yabo ga Allah. In ya ce Allahumma, sai ya yi yabo ga Allah, rabba Jibra'il wa Mika'il wa Israfil. Sannan ya ce fatirar samawati wal ardi alimal gaibi wash shahadati anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. To bayan annabi yayi wannan sai ya roki Allah, ihdini limaktulifa fihi min alhaqqi bi iznika. Allah ka shiryar da ni duk abin da aka samu saɓani in dai na gaskiya ne, Allah ka shiryar da ni in gane gaskiyar da izininka. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Allah kai kake iya shiryar da wanda kai nufi, Allah kai kake shiryar da wanda kai nufi ga tafarki madaidaici. Wato wannan addu'ar idan ka riƙe ta da farko ka yi koyi da manzon Allah. To da ma za ka riƙa yin ta kuma a irin lokacin da manzon Allah yake yi, to shikenan sunna ta tabbata. To amma ba lalle ba ne sai a wannan, ka riƙe ta ma a matsayin addu'a kana yi, shi ma abin yabo ne. Idan ka riƙe na biyu, in ka riƙe addu'an nan ba fashi, to ba za a taɓa samun saɓani wanda kai za ka ji kunya ba. Duk wanda zai yi saɓani da kai da ikon Allah, komi daɗewa sai ya ji kunya. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ne ya koya mar kai tawassuli da ƙwarewa na wajen tsara hukunci. Babu wanda zai yi wa 'yan adam hukunci a ranar tashin kiyama sai Allah shi kaɗai, wanda Allah yake cewa wa kafa bina hasibin. Za ka yi mamaki ya za a yi Allah shi kaɗai ya yi hisabi ga mutane. Shin duniyan nan shekarar ta nawa? Babu wanda ya san daɗewar duniya sai mahaliccinta. Kuma mutane ne fa Allah Maɗaukaki ya halitta. A lahira ɗin nan Allah zai haɗa, zai tattaro al'awwali na wal'akhiri, na farko har na ƙarshe, Allah zai haɗa su ila miƙati yawmin ma'lum, kuma Allah ya musu hisabi. Sai Allah ya ce wa kafa bina hasibin. Idan kai tawassuli da mai ƙwarewar hukunci irin Allah, ka ce Allah ya shiryar da kai duk saɓanin da za a samu kai a ƙarshen al'amari Allah ya fidda kai, to an gama. Allah zai taimake ka, ba za a taɓa samun saɓani wanda kai za ka halaka a ƙarshenta ba. Domin da dama a ranar ƙiyama za a ji kunya, Allah ka saba mu ba ne. Da dama sai an ji kunya, saboda a yau a saɓani ake, saɓani ta aƙida, saɓani ta fahimta daban-daban. Kuma kai ka nace kana kan gaskiya, alhali ba gaskiyar ba ce. To idan kana wannan addu'a, Allah Maɗaukaki zai tsare ka. Duk inda saɓani ya kai ga tsananta ko ta aƙida ce, Allah subhanahu wa ta'ala zai kare ka, ba za ka ji kunya ba. In ka dubi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Igasatul Lahafan, mujallad na 2 shafi na 121, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa kana shaykhuna, Ibn al-Qayyim ya ce malaminmu shine Ibn Taymiyyah, wato malaminsa, kasiru du'a'i bizalika. Ibn Taymiyyah ba shi da addu'ar da ya riƙe a Qur'ani fiye da wannan. Ya riƙe wannan addu'a yana yin ta, wato yana gwada maka mutanen ƙwarai, musamman wanda ke harkar da'awa, yana buƙatar wannan addu'a fiye da kowace. Ka riƙe addu'an nan kana yin ta, ihdini limaktulifa fihi min alhaqqi bi iznika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da ni duk saɓani da aka samu, to ka shiryar da ni Ka tabbatar da ni akan gaskiya, wanda zai yana kasancewa ne da izininka. Allah, kai kake shirya da wanda kai nufi har ya dace da tafarki na ƙwarai. Al-imam al-Halimi, kamar yadda al-imam al-Baihaqi ya kawo bayaninsa a littafin Kitabul Asma'i was Sifat a shafi na 80, ya ce ma'anar hakam, al-imam al-Halimi ya ce ma'anar al-hakamu ga Allah, idan aka ce ma Allah al-hakam, wa huwa alladhi ilayhi al-hukm, wato ana nufin wanda hukunci ya kai makura gare shi. Idan aka ce hukunci ya kai ga Allah, to hukunci ya zo ƙarshe, shine al-hakamu. Wa aslul hukmi man'ul fasadi, wa shara'i'ullahi ta'ala kulluha istislahul ibadi. Asali al-hukmu wato shine a hana lalacewar abu da Larabci. Saboda haka shi Allah tabaraka wata'ala da ya shar'anta shari'o'insa, sai ya zamanto kamar Allah ya tsara, wato ya kawo wani tsari ne wanda zai gyara rayuwar 'yan adam inda sun yi riko da shi. Hakanan ya zo a littafin tafsirin al-Imam al-Qurtubi, yana cewa innal hakama ablagu min al-hakim. Da Larabci, kar ka ɗauka alhakamu da alhakim daraja su guda ne, ba ɗaya ba ce. Alhakam ablag min alhakim. Da Larabci alhakamu ya fi tsanani akan alhakim. Idan aka ce alhakam, mai ƙwarewar hukunci, amma idan aka ce alhakim, mai yin hukunci. Kaga mutu ana samu mai yin hukunci bai ƙware ba, amma ba a samun alhakamu sai wanda ya ƙware ma hukunci. Iz la yastahiqqu tasmiyata bi hakamin illa man yahkumu bil haqqi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce a asali da Larabci ma baya cancantar a kira mutum alhakam asali a Larabci sai wanda ya zama in yayi hukunci yana dacewa da gaskiya. Saboda haka yasa lokacin da Yazid bin Hani ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake tambayansa, ya aka ake kiranka Abul Hakam? Sai ya ce ai kaji abin da ke faruwa. Wato su Larabawa in sun kira ka alhakam, to ka kai makura ta wajen iya hukunci. Ba wai kawai alhakim ba ne, la, alhakim mai hukunci, amma alhakam wanda ya kai makura ta wajen iya hukunci, wanda in yayi hukunci yana dacewa da gaskiya. Li'annaha sifatu ta'zimin fi madhin, wal hakimu jariyatun ala al-fi'li. Asali idan aka ce alhakimu mai hukunci, duk wanda yayi hukunci mai alhakimu ne. Faqad yusamma biha man yahkumu bi ghairi al-haqq. Ko da mutum zai yi hukunci da wani abu wanda ba gaskiya ba, da Larabci za a kira shi alhakim, amma alhakamu ba za a kira ka ba, ba za a kira ka da wannan kalmar ba sai ka kware ma hukunci. Hakanan al-Imam Ar-Ragib al-Asfahani a littafin Al-Mufradatu Garib al-Qur'an, shafi na 127, ya ce ba shakka hatta a Ƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo kalmomin nan guda biyu, alhakim da alhakam, an kawo su. Ya ce amma idan ka duba yadda Allah ya kawo su, kai kanka za ka gane ba ma'anarsu guda ba ne. Kamar misali a Suratul Bakara aya ta 188, Allah Maɗaukaki yana magana akan alƙalai, ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami. Hukami jam'u hakimin, al hukam jam'u ne na al hakim ko? So Allah ya ce kada ku riƙa ɗaukan kuɗaɗe kuna ba ma masu hukunci. Idan za a ba wa mai hukunci kuɗi, kaga ba mai gaskiya ba ne ko? Amma duk da haka Allah ya kira shi alhakimu. Shine abin da al-Imam al-Qurtubi ya faɗa, ya ce da Larabci idan mutum zai yi hukunci ko da ba na gaskiya ba ne, sunan shi alhakimu. Don haka yasa Allah ya ce wa tudlu biha ila al-hukami lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamun. Amma da Allah ya tashi magana akan alhakamu, misali a Suratun Nisa'i aya ta 35, Allah maɗaukaki yana magana akan rigimar aure. Idan ya zama akwai saɓani tsakanin miji da mata, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuna tsoron baraka ta shiga tsakanin miji da mata, to abinda za ku yi, fab'asu hakaman Min ahliha wa hakaman min ahlihi. Allah bai ce fab'asu alhakim, la, hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi. Me ake nufi a nan? Min ahlihi wa min ahliha, wato a tura wanda ya kware mahukunci, ba kowane mai hukunci ba, a tura wanda ya kware mahukunci ta gefen miji da kuma gefen mata. Fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma wa in yatafarraqa wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi yuwaffiqu Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Sannan gaba ya ce wa in yatafarraqa, inda ma sun kai ga rabuwa din, to kowanne Allah zai bashi, wato zai masa kyauta ta falalarsa, wanda yana nuna cewar inda za a bi umarnin Allah to za a samu gyara. Nan idan za a tura waɗanda za su yi gyara a aure, ba wai ana tura babban mutum ba ne kawai, la, sai a dubi wanda ya iya hukunci ya ƙware, shi za a tura. So hatta ta wato kalmomin Alƙur'ani, Alƙur'ani ya bambanta mana tsakanin alhakim da alhakam. Don haka yasa malamai suke tabbatar da cewa alhakim yana dacewa ga kowa, hatta ɗan adam. Mai hukunci, alƙalin gaskiya da na ƙarya, duka alhakim ne. Abinda Alƙur'ani ya nuna mana kenan. Amma idan aka ce alhakamu, to yana tsayawa ga Allah a matsayin siffa, wato shine wanda ƙwarewar hukunci ta ƙare gare shi. Haka ya zo cikin tafsirin al-Imam al-Alusi, yana fassara aya ta 114 ta Suratul An'am, ya ce innahu ablagu min al-hakim la musawi lahu wa lidhalika la yusafu bihi illa al-adil. Asali da Larabci ba a siffanta wani, da Larabci ma ba a siffanta wani da alhakamu sai mutumin da ya tabbata mai adalci. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Shine ko?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
جزاكم الله خيرا وسلام عليكم. Alhamdulillah, alhakamu ya tabbata cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani muhimmin abu da ya kamata mu sani, alhakam Yana cikin mafi girman sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, yana cikin mafi girman sunayen Allah Maɗaukaki, babu shakka. Akwai malamin da ake kiransa Ali bin Muhammad ibn al-Hassar, ya rasu a hijira ta 620, wato shekaru 822 da suka wuce, wanda ya zo bayaninsa a littafin Kitabul Asna na sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, shafin 389, ya ce tabammana hadal ismu, yani alhakam. Wannan sunan da kake ji na Allah alhakam ya ƙunshi jami'as sifatil ula wal asma'il husna. Wannan sunan alhakam ya ƙunshi duka siffofin Allah, kuma ya ƙunshi duka sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Wato yana cikin sunayen da ba su da yawa, wato daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda muka sani, waɗanda suke da ma'ana mai faɗi. Shi alhakam yana cikin sunayen da suna da ma'ana mai faɗi. Da farko ya haɗe siffofin Allah gaba ɗaya, kuma alhakamu ya haɗe sunayen Allah gaba ɗaya. Don haka ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya koya ma annabi sallallahu alaihi wasallam tawassuli da wannan siffa ta Allah, ya roƙi Allah tsira game da duk abin da ya zamanto akwai saɓani a kai. Domin duk wata siffa da kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya koya ma annabi ya yi tawassuli da ita, hakika babban siffa ce wanda matuƙar kayi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam akwai fatar kai ma za ka samu ijabar Allah. To malamin nan ya ce alhakamu yana cikin sunayen Allah wanda sun tattaro duka siffofin Allah da kuma sunayen Allah gaba ɗayansu. Sai ce ai za ka iya ganewa idan aka ce ma Allah alhakamu, wato gwanin hukunci, mafi ƙwarewar hukunci. Sai ce ai la yakunu hakaman illa sami'an basira. Zai yiwu a samu wanda ya ƙware ma hukunci alhali bai ji, alhali bai gani, aliman alhali bai da sani, khabiran alhali ba shi da ƙwarewa, ba zai yiwu ba. So duka siffofin Allah in ka duba, in ka auna su da alhakam, zaka ga suna shiga duka siffofin Allah subhanahu wata'ala. Don haka yasa babban suna ne daga cikin manyan sunayen Allah subhanahu wata'ala. Fa huwa subhanahu alhakamu bainal ibadi fi dunya wal akhirah. Idan aka ce ma Allah alhakam, wato Allah shine mafi ƙwarewa ta wajen tsara hukunci a nan duniya da kuma lahira, fi ma shara'a fi shar'ihi wa hakama min hukumihi wa qadayahu ala khalqihi qawlan wa fi'lan. Don haka yasa a suratul Qasas aya ta 70 Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lahul hamdu fil ula wal akhirah. Yabo yana ga Allah a nan rayuwa ta duniya, haka nan ma a rayuwar lahira. Sai ce walahul hukmu wa ilaihi turja'un. Hukuncin nan dai yana komawa gare shi a nan duniyar da kuma lahira. A suratu Hudu, farkon sura, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Min ladun hakimin khabir. Malamin ya ce falam yazal hakiman qabla an yahkuma. Don haka shi Allah tuntuni wato mai ƙwarewar hukunci ne kafin ma ya hukunci ɗin, kafin ya tsara hukuncin Allah mai ƙwarewa ne. Wala yanbaghi zalika li ghairihi, babu wanda ke da wannan siffa in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Haka in ka dubi tafsirin suratu Tin, ƙarshen sura, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, tafsirin Ibn Kasir ya ce ai amma huwa ahkamul hakimin alladhi la yajuru wala yazlimu ahada. Ai babu wanda ya fi iya ƙwarewa a hukunci kamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shi ne wanda bai murdiya, Allah shi ne wanda bai zalunci. Da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala daidai ne. Don haka waɗanda suka tabbatar da alhakamu cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala su ne mafi yawa a cikin salaf, kamar yadda muka ƙirga domin hujjoji da aka samu na ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin malamai da suka tabbatar da alhakam akwai al'imam Muhammad bin Ishaq ibn Manda. Ibn Manda yana cikin malaman sunna waɗanda suka yi rubutu akan tauhidi tun zamanin farko.
Yana da littafin tauhidi, Kitabut Tauhid wa Ma'rifati Asma'illah. Wannan littafin ana samunsa kuma muhimmin littafi ne. In ka dubi mujallar na biyu shafin 110. Ibn Manda ya rasu a hijira ta 395, shekararsa 1047 rabuwansa da duniya a yau. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Bada'i'ul Fawaid, mun yi magana akan cikin magabata salaf babu wani malami da ya yi hidima ga sunayen Allah, ya yi bayani na ilimi game da sunayen Allah fiye da Ibn al-Qayyim al-Jawziya. In ka dubi littafin Bada'i'ul Fawaid, mujallal na biyu shafin 249, da ya yi nazari akan sunan Allah al-Hakamu, sai ya ce sunan Allah al-Hakamu min ma'anar mulki, yana daga sunayen Allah da suke tabbatar da ƙarfin mulkin Allah. Ƙarfin mulkin Allah, wato idan aka ce ma Allah gwanin hukunci, Allah mafi ƙwarewar hukunci, yana nuna me? Yana nuna ƙarfin mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fatir samawati wal ardi anta tahkumu baina ibadika. Allah kai ne kadai wanda zai yi hukunci a tsakanin mutane. Ƙarfin mulkin Allah a ranar tashin kiyama, Allah shi kadai zai yi hisabi ga mutane, kuma za a yi a gama a kan lokaci. In ba mai ƙarfin mulki ba, babu mai iya haka. Saboda haka Ibn al-Qayyim ya ce akwai sunayen Allah waɗanda suke tabbatar da ƙarfin mulkin Allah. Waɗannan sunayen Allah ɗin sai ya jera su, ya ce kamar al'azizu da aljabbaru da almutakabbiru da alhakamu da al'adlu da alkhafidu da arrafi'u da almu'izzu da almuzillu da al'azimu da aljalil da alkabir da kuma alhasib da almajidu da alwali da almuta'ali da malikul mulki da almuqsitu da aljami'u ila gairi zalika min al'asma. Waɗannan sunayen da Ibn al-Qayyim ya jera, ya ce suna group waɗanda daga cikin sunayen Allah da ke tabbatar da ƙarfin mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin alhakam yana cikin sunayen da suke nuna ƙarfin mulkin Allah. A ce Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai zai yi hukunci tsakanin mutane da aljanu a filin hisabi a ranar tashin kiyama, shi kadai. Don haka yasa siffarsa ce ma maliku yawmiddini, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a gurare da dama a cikin Alkur'ani, shi kadai ne mai hisabi a wannan rana. To wannan yana nuna ƙarfin mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka suna ne mai girma daga cikin sunayen Allah Maɗaukaki. Sannan akwai Ibn al-Usaimin a littafin Alqawaidul Musla fi Sifatillahi wa Asma'ihi Husna, littafin Ibn al-Usaimin da ya rubuta akan sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, in ka dubi shafi na 19, ya jera sunayen Allah. Da ya jera, ya kawo alhakamu a matsayin suna, ya kawo alhakimu a matsayin suna. Kaga kenan da alhakamu da alhakimu ba ɗaya ba ne. Alhakamu yana tabbatar da ƙwarewar Allah Tabaraka wa ta'ala ta wajen hukunci, babu wanda ya fi Allah ƙwarewa ta wajen hukunci. To sai bayani na huɗu, idan aka ce alhakamu shine Allah subhanahu wa ta'ala gwanin hukunci, babu wanda ya fi shi ƙwarewa a hukunci, wani hukunci ake nufi? Wannan wajibi ne mu sani, wajibi ne kowane musulmi ya sani. Idan aka ce Allah ya ƙware wajen hukunci, wani irin hukunci ake nufi? A nan malaman suna sun tabbatar mana hukumullahi nau'an, hukuncin Allah kashi biyu ne. Wal hakam subhanahu huwa alladhi yahkumu fi khalqihi kama arada. Hukuncin da Allah yake ma bayi iri biyu ne. Akwai hukuncin da ake kiransa ilzaman la yuraddu. Hukuncin da aka ce masa ilzaman, hukuncin dole. Idan Allah ya yi wannan hukuncin baka isa ka kau da shi ba. Wannan hukunci na farko. Sannan akwai hukunci na biyu da ake kiransa taklifan ala wajhil ibtila'i lil ibadi. Wato taklifan hukunci na biyu shine hukuncin da Allah ya yi ma bayinsa, ya ɗora musu, in sun ga dama su ɗauka, in sun ga dama su aje. Amma hukunci na farko baka da zaɓi. Wannan hukunci na farko da Allah ya yi, Dole ne abin da Allah ya hukunta shi yake aukuwa a doron ƙasa. Don haka hukuncin Allah iri biyu ne. Akwai hukuncin da Allah ya yi wanda halittu ba su da zaɓi. Akwai hukunci na biyu wanda ya tsara dokoki ya ba ma 'yan adam, in sun ga dama su yi aiki da shi, in sun ga dama su aji. Wanda hakika ilimin da ke ƙarƙashin waɗannan nau'uka na hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala ilimi ne mai zurfi. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Annuniya a mujallar na biyu shafi na 75 ya kawo baitoci masu yawan gaske saboda bayani akan hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa huwa al-hakimu wa zaka min awsafihi nau'ani aidan ma huma adamani hukumun wa ahkamun fa kullum minhuma nau'ani aidan sabital burhani wal hukmu shar'iyyun wa kauniyyun wala yatalazamani wa ma huma siyani bal zaka yujadu duna hadha mufradan wal aksu aidan thumma yajtami'ani lan yakhluwa al marbubu min ihdahuma aw minhuma bal laysa yantafiyani lakinnama ash-shar'iyyu mahbubun lahu abadan wa lan yakhlu min al-akwani huwa amruhu ad-dini ja'at rusuluhu biqiyamihi fi sa'ir al-azmani lakinnama al-kawniyyu fa huwa qada'uhu fi khalqihi bil adli wal ihsani. Wato yana bayani akan nau'ukan hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala guda biyu. Idan aka ce ma Allah alhakamu, Allah gwanin hukunci, Allah mafi ƙwarewar hukunci, me ake nufi da hukuncin Allah? Ai hukuncin Allah guda biyu ne. Akwai alhukmu shar'i, akwai alhukmul kauni. Idan aka ce alhukmul kauni, wanda shine na farko, hukumullah ya ta'allaku bi tadbiril kauni, hukuncin Allah ne wanda ya shafi gudanar duniyar gaba ɗayanta. Duk abin da kaga yana aukuwa a duniyar nan, Allah ne ya hukunta shi. Allah ya tsara ya gama komi, saboda haka abubuwa suke gudana. Abin da Allah ya tsara ɗin nan, fa huwa waqi'un la mahala, babu makawa wannan abin shi ke faruwa, li'annahu ya ta'allaqu bil mashi'a, wanda shi yasa kaji Allah yana cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ku ba ku iya nufin wani abu sai abin da Allah ya riga ya yi nufi. Allah ya riga ya yi nufi, ya tsara. Abin da Allah ya tsara shi ke aukuwa. Mashi'atullahi la yakunu illa bil ma'anal kauni. Saboda haka idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara wani abu, wannan abin shi yake faruwa. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Wa min hadha al-hukmi ma warada fil Qur'an min al-ayat al-kasira, wanda akwai dalilai na ayoyin Alqur'ani da dama waɗanda suke tabbatar da hukuncin Allah kashi biyu ne. Babu shakka in ka dubi Alqur'ani zaka ga ayoyin Alqur'ani sun kasu kashi biyu game da hukuncin Allah. Kashi guda suna tabbatar mana da hukuncin da Allah ya yi na tsara halitta da gudanar halitta, babu wanda ya isa ya canza. Tuntuni Allah ya rubuta, ya tsara, ya kaddara ba za ka zo duniya ba sai a shekara ta kaza, a gari kaza za a haife ka, za ka fito daga ƙabilar kaza, shekaru kaza za ka yi a duniya, ga sana'ar da za ka yi, gajere ne kai, dogo ne, a'a ga irin wurin da za ka rasu, ga irin jinyar da za ka yi. Duk Allah ya rubuta. Wannan ya riga ya rubuta kafin ma ka zo duniya, ya riga ya hukunta. Saboda haka in ka zo duniya ba ka iya canzawa. Idan aka ce za an rubuta gajere ne kai, ba inda za a yi ka zama dogo. Idan aka rubuta dogo ne, ba inda za a yi ka canza. Idan Allah ya rubuta kai namiji ne za ka zo duniya, to ba yadda za a yi ka canza ka zama mace. Idan Allah ya rubuta mace ce, ba yadda za a yi ta zama namiji. Wannan shine abin da za ka samu cikin Alƙur'ani, ayoyi daban-daban, kamar misali a Suratul Ra'd aya ta 41. Awalam yarau anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Allah ya ce su mutane ba su gani, ba sa dubawa su dubi duniya ita kanta yanda Allah ke rage ta. Shine Allah ya ce to Allah fa shike da damar wato zartar da hukunci, la mu'aqqiba li hukmihi, kuma babu wanda ya isa Ya tuhumci hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya isa ya ma Allah wato hukuncin Allah gyara. Yanda Allah ya tsara haka zai ci gaba da tafiya. Wa huwa sari'ul hisab, Allah shine mai gaggawan hisabi. A suratul an'am aya ta 57, Allah maɗaukaki ya ce, qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kazzabtum bihi ma indi ma tasta'jiluna bihi inil hukmu illa lillah yaqussu al-haqqa wa huwa khairul fasilin. A suratul an'am aya ta 62 Allah maɗaukaki ya ce, wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafazatan hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Sai Allah ya ce, thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Sannan a suratu Yusuf aya ta 67, annabi Yaqub yake gaya ma yaransa a lokacin da za su taho Misra, za su taho neman abinci. Annabi Yaqub yana gargaɗin yaransa, yana tsoron kada wani abu ya cutar da su. Wa qala ya bani la tadkhulu min babin wahidin. Annabi Yaqub ya ce, ya ku ‘ya'yana, idan kun je Masar kar ku shiga Masar ta ƙofa ɗaya, dan in kun shiga ta ƙofa ɗaya idan wani abu ya faru dukkan ku za a kama. Wato idan za ku shiga garin sai ku shiga ta ƙofofi daban-daban, sai a rarrabu, wasu su shiga ta ƙofar gabas, wasu su shiga ta ƙofar yamma, wasu ta kudu, wasu ta arewa. Wato hikima ce ta annabi Yaqub, ko da wani abu zai samu, wata musiba za ta auku a wannan ƙofa, waɗanda ba su biyo ta wannan ƙofar ba sun tsira. Dabara ce yake koya musu saboda mutanen ƙauye ne. Za ku je birni, to ga yadda ya kamata ku yi zaman birni. Mutum ɗaɗɗaya ne ke karantar da ɗan uwansa idan zai shiga duniya. Duk wanda zai shiga duniya neman abinci to akwai buƙatar nasiha wajen tsofi. Annabi Yaqub yana gargaɗi ga 'ya'yansa, ku sani rayuwar da kuke na ƙauye ne, yanzu birni za ku je. Masar tana cikin mafi girman birane a duniya a wancan lokaci, haka kuma mafi daɗewa. Saboda haka ya ce, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, idan kun je Masar ku rarrabu ta wajen shiga wannan garin ta ƙofofi daban-daban. Bayan ya faɗa musu, duk da haka sai annabi Yaqub ya ce, wa ma ugni ankum minallahi min shay'in. Wannan nasiha ce na yi muku, amma ku sani duk nasiha ta ba ta wadatar muku komai game da tsarin da Allah ya muku tun tale-tale. Tsarin da Allah ya yi tun karon farko, ƙaddarar da Allah ya yi, ba abin da zai kau da shi. Duk nasiha ta idan Allah ya ƙaddara musiba za ta auku gare ku sai ta auku. Shine ya ce, inil hukumu illa lillah alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Babu mai damar hukunci face Allah. Ga Allah na dogara, kuma ga Allah ne masu dogaro ya kamata su dogara. Allah ka samu na cikin su. Sannan a suratul Qasas aya ta 70 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa huwa Allahu la ilaha illa huwa lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. A suratul Qasas aya ta 88 ƙarshen sura, wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhara la ilaha illa huwa kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ayoyin da suka zo cikin Alqur'ani waɗanda suke tabbatar da hukunci na farko na Allah, wanda shi ake kira al-hukmul azali, shine ake kira at-tadbirul kauni, shi ake kira al-hukmul kauni. Dama can Allah ya tsara komi, kuma abin da Allah ya tsara shi yake aukuwa, ba wanda ya isa ya canza wannan tsari na Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wannan shine hukunci na farko. Idan an ce Allah gwanin hukunci, to ana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya tsara ma gudanar duniyar kanta, wanda a wannan baka da zaɓi sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta. Al-Imam al-Qurtubi a littafin tafsiri, mai littafin tafsiri, kamar yadda ya maganganu akan tauhidi a littafin tafsirinsa, hakanan yana da al-asna fi sharhi asma'illahi al-husna, shi ma yana da littafi wato na sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce fal hakamu, idan aka ce ma Allah al-hakam, Allah gwanin hukunci, Allah mai mafi ƙwarewar hukunci. Mallahul hukumu huwa tanfidhul qadaya wa imda'ul awamir wan nawahi Wa dhalika bil haqiqa huwa Allah ta'ala. Asali ita wannan kalma idan aka ce alhakam tana nuna wanda ya fi kowa ƙwarewa ta wajen tsara hukunci. To hakika ya ce babu wanda ya dace da wannan siffa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Fa hadha al-ismu yarji'u taratan ila ma'ana al-irada wa taratan ila ma'ana al-kalam wa taratan ila al-fi'l. In ka dubi siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce zaka ga alhakamu takan shafi irada ta Allah, wato nufin Allah shine tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi. Wani lokaci alhakamu yakan shafi maganar Allah, wani lokaci alhakamu yakan shafi aikin Allah. Imma iradatullah au kalamullah au af'alullah ta'ala. Yace da farko, fa amma ruju'uhu ila al-irada fa inna Allah ta'ala hakama fil azli bi maktabathu iradatahu. Ta ina ne alhakamu take dacewa da iradatullahi? Abinda ya zama wajibi ga musulmi ya sani shine kafin Allah ya yi halitta sai da ya tsara, sai da ya tsara. Allah Tabaraka wa ta'ala duk halittar da yayi, yayi ta ne an iradatihi. Wa nafadha al-qada'u fi lawhil mahfuz. Lokacin da Allah ya yi nufi, wanda shine al-irada, sai yayi hukunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci alƙalami, sai ya ce wannan alƙalami ya rubuta duk abin da ya yi nufi. Alƙalamin ya rubuta duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufin zai halitta a duniya. Yajri alqalamu fihi ala wafaqi hukmillah. Kaga wannan alƙalamin abin da yake rubutawa ai hukuncin Allah ne. Saboda haka hukuncin Allah kaga ya shafi iradatullahi, wanda shine mataki na farko. Summa jaratul aqdaru fil wujudi bil khairi wa sharri. Saboda haka kaddara kuma sai ta biyo baya. Al'irada ita ce farko, sai kaddaran Allah. Al'irada ita ce nufin Allah. Da aka samu nufin Allah, alƙalami ya rubuta duk abin da Allah ya nufi. Bayan alƙalami ya rubuta a lauhin mahfuz, Allah ya hukunta. To kaddara ita ce aukuwar abin da Allah ya yi nufi daki-daki. Kowane abu Allah ya yi nufin zai auku, zai auku daidai kima. Wannan shi ake nufi da kaddaran Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ya riga ya kaddara imma alkhairi imma sharri, wal urfu wan nukur ala wafaqil qada'i wal hukmi. Abin da rai ya so da abin da rai bai so ba, tuni Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara. Wa idza kana raji'an ila ma'anal kalam, to idan aka ce za a mayar da alhakamu ga ainihin maganar Allah fa yakunu ma'anahu almubayyinu li ibadihi fi kitabihi ma yutalibuhum bihi min ahkamihi. Idan aka ce ma Allah alhakam ta sashin maganarsa, wato Allah ya saukar da littafi, wannan littafin da ya saukar, ya saukar da hukunce-hukunce a littafin, ga abubuwan da yake so mutane su kiyaye. Kaga alhakamu ya koma ga maganar Allah Tabaraka wa ta'ala, kama yuqalu liman yubayyinu lin-nasi al-ahkam wa yanhaju lahum ma'ani al-halal wal haram hakamun, wa ala hadha fala yakunu fil wujudi hakamun illa kitabu. Saboda haka idan aka ce ga littafin Allah, to kaga babu wani hukunci na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya fi dacewa ga ɗan adam ya riƙe fiye da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inda yuqafu idh huwa al-hakamul adlu, saboda Allah shine wato mafi ƙwarewa ta wajen hukunci, kuma Allah shine mafi adalci. Sai ce to na uku, wa idza kana raji'an ila al-fi'li, yaya za a mayar da kuma alhakamu ga aikin Allah? Kaga an samu alhakamu ga iradatullahi, an samu alhakamu ga kalamullahi. Saboda haka alhakamu, ƙwarewar hukuncin Allah ya shafi littafin Allah. Idan aka ce alhakamu ya koma ga aikin Allah kuma, fa yakunu ma'anahu alhakamu alladhi yunfidhu ahkamahu fi ibadihi bi ishqa'ihi iyahum wa is'adihi, wanda ya shafi hatta hukunci da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi wa mutane a ranar hisabi, wanda shi yasa Allah ya ce wa huwa asra'ul hasibina. Saboda haka hatta aikin Allah alhakamu yana shiga, alhakamu yana shiga iradatullahi, yana shiga kalamullah, yana shiga af'alullahi tabaraka wa ta'ala.
Sannan sai hukuncin Allah kashi na biyu, kamar yadda muka ce hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala kashi biyu ne. Na farko shine hukuncin Allah wanda ɗan adam ba shi da zaɓi, wato shine iradatullah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara, da ita ne duniya take gudana, wannan babu mai zaɓi. Abinda ya sa ka ga rana ta fito yau, saboda Allah ya tsara ko? Idan Allah ya tsara cewa gobe ba za ta fito ba, akwai wanda ya isa ya jawo ta? Babu. So duk abin da kaga yana gudana a duniya iradatullahi ne, wannan hukunci ne Allah ya riga ya hukunta, wannan hukuncin dan adam bai da zabi a kai. Da kaga ana samun numfa iska da ake sheka, ana samun ruwa da ake sha, ana samun rana haske da ake gani, wannan duk Allah ya riga ya hukunta, dan adam ba shi da zabi. Wanda shi ne ake nufi da al-iradatul kauni, al-hukmul kauni. To amma akwai kuma al-hukmu shar'i, hukuncin Allah wanda ya shafi shari'a. Fa hadha allazi dhakarahu Shaykh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin sa Tariqul Hijratayn, Tariqul Hijratayn, al-Imam Ibn al-Qayyim a shafi na 66 ya ce hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala kamar yanda Allah ya kaddara ya zama kashi biyu, akwai hukunci wanda na kaddara ce wanda ɗan adam ba shi da zaɓi a kai, to sannan kuma akwai hukunci na shari'a wanda ana buƙatar ɗan adam ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah ya tsara nashi dokoki, ya saukar da shi a littafinsa, littafin Alƙur'ani. Kuma ba ma Alƙur'ani kaɗai ba, hatta manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala, kusan dukkan manzannin Allah, Allah Maɗaukaki ya musu tsari. Don haka wannan tsarin da ya sa a littafinsa shine hukunci na biyu. Shi ma kuma wannan tsarin yana ɗauke da ƙa'ida ta alhakam. Idan aka ce ma Allah alhakam, mafi ƙwarewa ta tsara hukunci. Don haka hukuncin Alƙur'ani ya fi kowane hukunci tsari. Nan ma za ka ga misalai da dama a cikin Alƙur'ani, kamar Suratun Nisa'i aya ta 105, Allah Maɗaukaki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Allah ya ce ma Annabi, mun saukar ma da littafi, wannan littafi an saukar maka da shi ne bisa gaskiya. Me yasa aka saukar da Alƙur'ani? Sai aka ce ma Annabi, don kai hukunci da Alƙur'ani a tsakanin mutane. Kaga wannan hukunci asalinsa na Allah ne, saboda idan aka ce ga wani hukunci a cikin Alƙur'ani, Allah shi ya tsara. Wanda ya tsara wannan hukuncin shine alhakam. Alhakamu shine mafi ƙwarewa ta wajen tsara hukunci. Sai ya ce, to mun saukar ma da littafi dan me? Litahkuma bainan nasu bima araka Allah, dan kai hukunci ga mutane bima allamaka Allahu auha ilaika, ta dogaro da ilimin da Allah ya sanar da kai da wahayin da Allah Maɗaukaki yake baka. Sai Allah ya ce masa, wala takun lil kha'inina khasima, kar ka zama mai kariya ga masu husuma, masu ha'inci, kar ka zama mai kariya ga mai ha'inci. Wastaghfirullah inna Allah kana ghafurur rahima, kuma ka nemi gafaran Allah, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah mai yawan jin kai ne. Wannan aya ta tabbatar mana umarnin Allah ga Annabi Muhammad ya yi aiki da Alƙur'ani, ya yi hukunci da Alƙur'ani a tsakanin mutane, litahkuma bainan nasi. Sannan a Suratul An'am aya ta 114, wanda ita ce aya da ta tabbatar da wannan siffa ga Allah, afa ghairallahi abtaghi hakaman, yanzu wani Allah ne zan nema ya zama gwanin tsara hukunci? Kaga fa tambaya ce, wani Allah ne zan nema ya zama gwanin tsara hukunci gare ni, mafi ƙwarewar tsara hukunci? Tambaya ce wanda mai hankali zai gane. Yanzu akwai wani wanda zai iya tsara hukunci fiye da na Allah subhanahu wa ta'ala? Wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. الله مدوكك يتي وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. Kalmar Allah ta tabbata mai gaskiya. Idan Allah ya alkawari, Gaskiya ne, alkawarin nan zai tabbata. Wa adlan, kalmar Allah ta tabbata mai adalci. Fil amri wan nahyi, duk umarnin Allah akwai adalci, duk abin da Allah ya hana akwai adalci. Sai Allah ya ce la mubaddila li kalimatihi, babu mai iya canza kalmomin Allah. Don haka yasa dan adam idan yana son zaman lafiya dole sai ya koma ga hukuncin Allah. In kana son ci gaba sai ka koma ga hukuncin Allah. Ba ka gani shekara nawa aka fara demokaradiyya a Najeriya? Akwai zauren majalisa ko akwai na dokoki, akwai na menene, akwai na wakilai, sannan akwai na sanatoci. Kowace jiha tana da zauren majalisa. To shin daga lokacin da aka fara democracy zuwa yanzu ci gaba aka yi? Ana zama a zauren a yi ta tattaunawa, a yi ta tsara doka, ana rubutawa kundi kan kundi, amma ƙasar na taɓarɓarewa. Shi ne Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. In ka dawo ga hukuncin Allah shi kadai, wallahi da ka ɗau alƙur'ani an gama, an zauna lafiya. Ba a buƙatan wani zaure, shi alƙur'ani guda ɗaya ne. Saboda haka a suratu Yusuf aya ta 40, Allah, Annabi Yusuf lokacin da yake cikin kurkuku yake gaya ma abokan zamansa a kurkuku, ya ce musu ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Annabi Yusuf ya ce inil hukumu illa lillah. Wa ya isa yayi tsara hukunci in ba Allah ba? Ai ƙwarewar tsara hukunci tana komawa ga Allah. Amara Allah ta'budu illa iyya zalika ad-dinul Qayyim walakin aksaran nasi la ya'lamun. Yana cewa mafi yawan mutane ba su gane ba. Wato shi addinin musulunci da an ɗauka an zauna lafiya. A suratu Shura Allah Maɗaukaki ya gaya mana aya ta 10 har zuwa aya ta 12, wa makhtalaftun fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka samu saɓani a kai, hukuncin wannan abin a mai da shi ga Allah. Zalikumullahu rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Allah wanda ake bautansa, shine abin da na dogara da shi kuma gare shi nake mai da al'amurana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa qala mubayyinan sifati man lahu al-hukmu, waye wanda ya fi cancantar a ce ya tsara wata doka? Ya ce zalikumullahu rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Sannan sai ci gaba da cewa fatirus samawati wal ardi, Allah shine wanda ya kirkiro halittar sammai da ƙasa. Ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al-an'ami azwaja yazra'ukum fihi laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul alim wa huwa samiul basir. Wanda wannan shike nuna babu mai kama da Allah ta zatinsa, babu mai kama da Allah ta ayyukansa, kuma babu wanda zai yi kama da Allah ta hukuncinsa. Don haka hukuncin Allah kashi na biyu, wato shine dokokin da ya saukar mana a littafin Alkur'ani, ya wajabta mana aiki da su, wanda nan ma ba ka taɓa samun hukuncin da ya fi na Allah subhanahu wa ta'ala tsari. Al'imamu Shankiti a littafin Adwa'ul Bayan tafsirinsa, mujallar na 7 shafi na 162, ya ce ma dallat alaihi min hazihil ayatil karima. Ita wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa maktalaftum fihi min shay'in, duk abin da kuka samu saɓani a kansa, fa hukmuhu ila Allah, ta hukuncinsa yana ga Allah. Kaga yana nuna maktalafan fihi nasu min al-ahkami fa hukmuhu ila Allah wahdahu. Allah shi kadai yake da damar ya tsara hukuncin da zaka samu albarka cikin ta, la ila ghairihi. Ja'a muwaddahan fi ayatin kasira. Don haka yasa malamai suke cewa shirka tana zuwa kashi biyu. Al-ishraku billahi fi hukmihi, shirka tana zama ga Allah ta gefen hukunci. Shirka tana zama ga Allah ta gefen hukunci, sannan tana zama ga Allah Tabaraka wa ta'ala fi ibadati, ta gefen ibada. Ta ina ne shirka take tabbata ta gefen ibada?
A suratul Kahfi, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qulillahu a'lamu bima labithu, yana magana akan Ashabul Kahfi. Lahu ghaibus samawati wal ardi absir bihi wa asmi' ma lahum min dunihi min waliyyin wala yushriku fi hukmihi ahada. Babu wanda ke da damar ya shirka ga tsara hukunci tare da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi yasa duk Alkur'ani babu inda zaka ji an ce ku zauna ku tsara, la, domin tsarin na Allah ne shi kadai, ya riga ya gama. Idan mun bi sai mu tsira, idan mun ƙi bi to muna cikin wahala sai ranar da muka gane kuranmu. Allah ya sa mu gane. Don haka yasa ta gefen tsara hukunci ana samun shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shirka ce a tsara hukuncin da ya karo da na Allah. Na'am, idan aka tsara hukuncin da bai karo da na Allah ba, babu laifi. Ba wai zauren 'yan majalisa shine laifi ba, a'a, ba kuma tattaunawa a tsara doka ita ce laifi ba. A tsara dokan da ta saba mana Allah shine laifi. To don haka idan aka tsara doka da ta saba mana Allah Tabaraka wa ta'ala, an yi shirka ga Allah ta wajen ibada. Don haka yasa Muhammadu Aminu Shankiti yake cewa shirka tana shiga ta wajen tsarin hukunci. Dalili saboda ita wannan aya ta 100 da wato ita wannan aya ta 26 ta suratul Kahfi, Allah ya ce wala yushriku fi hukmihi ahada. Idan aka dawo shirka ta wajen ibada fa, ita ce Allah ya faɗa a ƙarshen suratul Kahfi. Shirka ta wajen ibada a ƙarshen suratul Kahfi, kaga a sura ɗaya ne. A sura guda ɗaya Allah ya bayyana shirka iri biyu. Da farko shirka ta wajen tsara doka, sannan kuma shirka ta wajen bautar Allah. Wanda na ƙarshen sura shine Allah Maɗaukaki ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih, bi ibadati rabbih ahada. Amma wancan ya ce wala yushriku fi hukmihi ahada. Kaga kenan shirka tana shafar tsara hukunci, sannan kuma shirka tana shafar ibada. Wanda hakika matuƙar musulmai sun dawo ga littafin Allah, to tsira tana tabbata gare mu. Kuma babu abin da yake inganta rayuwar mutane kamar aiki da sunnar Manzon Allah. Idan dai za a riƙe Alƙur'ani da hadisin manzon Allah ana aiki da su, to za a zauna lafiya. Amma da zaran an bari, to halaka ta samu. Allah ka tsare mu. Shine malamin yake cewa wal amalu bihi badala tashri'illahi inda man ya'taqidu annahu misluhu aw khairun minhu. Inda hadari yake zuwa ga wanda zai tsara wata doka ya bar ta Allah, wato shine Muhammadu Aminu Shankiti yake cewa man ya'taqidu annahu misluhu, idan kai musulmi ka kaddara akwai dokar da za a tsara wanda ta kai ta Allah albarka, to mutum ya yi ridda. Allah ka tsare mu. Au khairun minhu, ko musulmi ya kaddara cewar ai dokar da aka tsara a ƙasa ta ma fi ta Allah, to idan mutum ya yi wannan tunani shi ma ya halaka saboda ya yi ridda. Ya ce fa innahu kufrun bawahi la yunaza fihi. Ba a taɓa samun saɓani a tsakanin malaman sunna akan wannan ba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratul Ma'ida: inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada fala takhshawun nasa wakhshawni ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Dalilin da yasa kake gani ana kafirta a dalilin tsara dokoki, saboda tunanin wannan dokar da aka tsara ta kai ta Allah, ko ma a yi tunanin ta fi ta Allah. Amma matuƙar mutum zai yi tunanin kare addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, to da za a samu ɗan sauƙi. Illa dai galibi zaka ga mutanenmu ba wannan ne tunaninsu ba. Abin da yake gabansu shine yanda za su aminta rayuwarsu kaɗai, ba addinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah Maɗaukaki ya sa mu farka, Allah ya sa mu gane kimar addinin Allah, mu gane sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa, da kuma tsare hakkokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure, Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, kuma Allah ya karɓi rayukanmu cikin mutanen ƙwarai.
Ya haɗa mu da tawagar manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala a gidan aljanna. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.